Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya. Wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu take cewa, haba Tahir, kamar baka da hidimar kowa a duniya sai ni? Ya koma kan gado ya gida ya dube ni ya ce, kin ji ki ko? An ce miki ni yanzu ina da sauran wani buri ko hidima wadda ta wuce taki? Wa ke gare ni ko kuma wa ke gare ki in ba ni ba? Ba mu da kowa sai junanmu. Don haka inda duk nake kina nan manne a raina. Addu'ata da burina shine mu zauna lafiya tare da 'ya'ya masu albarka. Hakan nan Allah ya wadata ni da abin da zan yi maki ke da 'ya'yanki ba tare da mun nema a wajen kowa ba. A wannan lokacin idan har Tahir ya ce in mallaka masa raina zan iya. Domin na amince da zuciya ɗaya lalle Tahir so na hakika yake min. To ni dan me zan ringa sa shakka bisa gaibu? A wannan dare na warware wa Tahir ƙaunata na mallaka masa kaina fiye da kullum. Tahir ya bani mamaki, sannan ya ɗaure mini kai. Domin me a cikin bacci na farka na ganshi zaune gefen kaina. Ya kunna fitilar bacci, ya tsura idonsa a fuskata. Tahir, me ya faru? Ya ce babu komai. Ko ki ci gaba da baccinki. A yau kin haifar min da farin ciki da na daɗe ina bayyan samu daga wajenki. Wato kin tabbatar min da ƙaunarki a gare ni. Sannan a yau kin mallaka mini alfarmar jikinki, kamar yadda na daɗe ina kwaɗayin samu. Na gode Maryam. A ranar Lahadi da hantsi direba ya tuƙo Tahir ya tafi da motar tare da Da'u da kayan Tahir. A yayin da Tahir ya ce zai bi jirgin safe daga Bauchi zuwa Legas. Da asuba muka shirya direba Ya'u ya zo ya ɗebe mu zuwa gidansu Hajiya Salma. A tsatsaye muka gaisa, Hajiya ta ce, to Tahir, a cikin satin nan dai za a gyara mana waya, don haka sai ka rinka kiran mu a koda yaushe. Tahir ya ce na ji daɗi Hajiya, insha Allah zan kiyaye da yin hakan. Ga 'yar amanar ki na dawo miki da ita. Amma kuma za mu wuce da ita su ajiye ni a filin jirgi, daga can sai su zarce makaranta. Hajiya ta ce ka yi daidai, in ka yi haka muddin ba za ka wuce min da ita Lagos ba ai ba matsala. Aka kyalkyale da dariya. A mota Tahir ya amshi jakar makaranta ta yana duba ayyukan da nake yi ya ce, Maryam, saboda cuɗewar karatu da zuwan jarabawanku mai zuwa, saboda 'yan satuttuka suka rage, ba zan ƙara zuwa ba, zan bari sai har kin samu hutu, sai in zo mu tafi Lagos ki hutunki a can. Na ɗan rutsa idona na kwantar da kaina bisa kafaɗar shi na ce, ni dai ina son in dai son raina ne, idan ka samu hali ka zo, domin zuwanka yana taimaka min har ta fannin karatun nawa. Yanzu dubi yadda ka warware min matsalar ta fannin lissafi. Ina jin har mu yi jarabawan fita bani da fargaba zan iya yin kowane lissafi ya zo gabana. A filin jirgi sai muka sake tsayawa kafin ya isa inda jirgin su yake. Muna sake jaddadawa juna kada mu sa damuwa, zancen ilimina na gaba ya fi muhimmanci a rayuwarmu. Ƙarfe 7:30 na safe jirgin su ya tashi. Kwanan shi 5 da tafiya waya ta gyaru. Cikin ikon Allah a wannan dare Tahir ya kira mu. Ina addu'o'in da na saba. Zan kwanta Jummala ta turo ƙofa. Ta shigo ta ce, Baba ya ce ki ɗauki waya. Sai gaba na ya faɗi, na tabbata Tahir ne, domin wake gare ni da zai min waya. Ina ɗauka na ce hello? Sai na ji baba daga falo ya ce, yawwa, kin ɗauka ko? Ya ajiye ta ɓangarensa, Tahir ya ce, kada dai ki ce min kin fara bacci, Maryam.
Na ce, wallahi bacci zan yi. Ka san halina, bana iya karatun dare sai na asuba. Yayi dariya ya ce, ina labarinmu ya kwana? Na ce, ka ji ka ba? Wani irin labari kuma? Labari ai yana hannunku maza, masu shige da fice ga kallon ƙyale-ƙyalen bisa titi. Tahir ya tuntsire da dariya ya ce, ni baki sanni ba Maryam. Yanzu kamar yadda kika yi min sihiri, haka nake gani. Ni ko kyan ƴa mace bana gani ko kaɗan, balle har ta burge ni ko kuma in ji sha'awarta sai ke. Yanzu ni ma na zama ɗalibi a sabuwar makarantar ma'abota ƙauna. A kullum tunanin ƙidayar watanni nake yi, saboda in samu ranar da zan dawo gare ki. Na gyara kwanciya na ƙara rungume wayar, tamkar ina rungume da hannun Tahir. Sha'awarsa ta iso gare ni, daɗin kalamansa suka dabaibaye ni. Na ma rasa a aljannar duniyar da nake. Ho ni Maryam, ina cikin mata da suka zo duniya da sa'ar aure. Me ya rage min yanzu? Illa in ga cewa na bauta wa mahalicci na, sannan sai in bauta wa Tahir, tamkar bani da kowa a duniya. Na yi ƙarfin hali na ce, wai Tahir, daga ina kake wayar nan ne? Ya ce, ina ruwanki? Na ce, a yi haƙuri mai gida. Na ce, ya ce, an yi maki haƙurin. Daga gidan wani abokina ne. Kin kosa na ajiye ne? Na ce, ni dai ban ce ba. Ya ce, to ki yi kisan ɗina sai na ajiye. Na ce, ai ban ga bakin naka ba. Ya ce, ba na son ƙarya Maryam. Ba gashi ba? Na ce, na laluɓa Allah ban gan shi ba. Ya ce, to sai mu kwana a wayar kenan. Domin ni sai na ji abin da aka yi mini da na zo Bauchi satin da ya wuce sannan zan aje wayar. Maganganun da na shiga yi masa na tsawon minti 5 sun kasance irin waɗanda ba sa faɗuwa sai daga miji sai mata. Shi kanshi Tahir bai san lokacin da na ce masa mu kwana lafiya ba. Ya amsa ya ce, mu kwana lafiya Maryam. Tahir ya ɗauki hutunsa na kwana 40 cif a daidai lokacin da nake shirye-shiryen jarabawan fita makaranta. Ya iso Bauchi, muka tare kacokan masaukin baƙi a GRA. Idan ba zuwa ɗakin jarabawa, a koda yaushe ina maƙale da jikin Tahir yana koyar da ni karatu. Ko dare ko rana, kusan in ce tare muka yi ɗawainiyar jarabawa ta, wadda ko shakka ba na yi zan samu sakamako mai kyau. Ba wai Hajiya Salma ba kawai ta nuna damuwar rabuwarta da ni, hatta 'yan hidimar gidan sun nuna ma Tahir rashin jin daɗinsu da zai ɗauke ni bayan mun yi sabo mai wuyar bari. Ban san lokacin da na rusa da kuka ba. Hajiya ta kasa ce min komai, ta miƙe zuwa ɗaki. A gaskiya wannan rana yadda suka rako ni gindin mota, ana min maganganun ban kwana. Sai ya sa raina na ce lallai su Hajiya da Baba su ne iyayena. 'Yan hidimar gidan ne su ne 'yan uwana. Saboda haka wannan rana ita ce ranar da zan bar gida zuwa gidan mijina Tahir, gidan iyayena da bana son bari, iyayen da suka nuna mini so a wannan ɗan tsakanin. Wannan shine dalilina na yin kuka. A cikin jirgi, bayan jirgi ya cilla, muka yi sama, tafiya cikin minti 15, sannan Tahir ya ranƙafo wajena, ya kwanta sosai a jikina, ya kawo bakinsa daidai kunne na ya ce, wai ke Maryam, har da kuka don zaki gidan Tahir? Ban iya amsawa ba. Ya ƙara shishshige min ya ce, hmm. Na ce, haba Tahir, waɗannan mutane sun cancanci zama iyaye a kowane mataki. Dubi tsawon zaman da muka yi, amma sun nuna min ba su gaji da ni ba. Bayan waɗanda na zama tilas a wajensu ba su nuna min haka ba. Ya ce, no, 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 shekarar mu 5 kenan yanzu Maryam. Ba na son kina tuna baya.
Ya lalubo hannuna, na fisge na ture shi. Na ce, "Come on Tahir, be yourself. Baka ganin ga wani dattijo can gefenmu? Tun ɗazun yake satar kallonmu yana murmushi." Tahir ya kyalkyale da dariya ya ce, "Kin san Allah, sha'awa muka bashi. Mun tuna masa da kuruciyarsa. Dubarki 'yar shekara 20, kin yi kyau har kin gaji." Kin na sa hannu na ce, "A yi shiru, maganar ta isa haka. Kai kuma ɗan shekara nawa?" Yadar kai ya ce, "Ni saurayi angon Maryam mai shekara 32." Na yi dariya na ce, "Wai saurayi, don Allah bari faɗa, kada a yi mana dariya." Gidanmu na Lagos a 1004 hawan bene na shida. Ta lift muka shiga, na yi sha'awar gidanmu yadda Tahir ya shirya shi. Ina kammala sallar mangariba, sai na gabatar da nafila raka'a biyu, ina roƙon Allah ya yi mana albarkar ‘ya'ya. Sannan na shiga karanta sunayen Allah 99. Ina roƙon Allah ya wadatar da ni da hikimomi waɗanda zan rinƙa faranta zuciyar mijina, tare da roƙon Allah ya azurta mu da mutunta junanmu da soyayya mai tsanani da kula da kanmu ta fannin komai. Muna kwance da Tahir, kowanne da tunanin son aihuwa a ransa. Can na nisa na kira sunansa ya amsa min. Na ce, "Wai kana ganin mako za mu aihu?" Ya ce, "Yes, ƙwarai kuwa, ina tabbatar miki da haka insha Allahu. Ai irin aurenmu akwai ‘ya'yan albarka a cikinsa." Na yi murmushi, zuciyata ta amince min da bayanan Tahir. Watan azumin Ramadan ya kama da kwana 5. Ban yi azumi ko ɗaya ba a dalilin rashin lafiya da juna biyu da na samu. A kullum ni da Tahir sai ziyartar tsadaddan asibiti muke, wanda gajiya da ƙorafi da Tahir na fahimtar likita dole ya tsayar min da yawan aman da nake da rashin kuzari. A cikin wannan watan ne mai albarka, ciki na wata 3, muna falo ni da Tahir. To a gaskiya zaman Tahir a Lagos ya samu kuɗi. Don haka a tsanake cikin mutuntawa ya ce mini, "Maryam, yau shekara 5 da 'yan watanni da aure. Hakanan kusan tsawon lokacin da muka rabu da iyayena kenan. Ba wai babu ruwana da su bane, hakikanin gaskiya nakan yi ma Alhaji mahaifina waya mu gaisa. Na sha sanar da ke hakan, sai dai ban taɓa aika masa da ko sisi kwabo ba. Shi ma kuma bai taɓa nema a wajena ba. To na yi tunanin ina da arziki a yanzu haka. Mahaifina bai yi min komai ba. Ya dace ko ba zan je gare shi ba na dinga aiki masa saboda samun albarka, ko me kika gani?" Na dube shi na ce, "Wannan magana taka gaskiya ce." Ya shirya dukiya a cikin sabuwar mota ƙirar station wagon. Ya rubuta wa mahaifinsa wasiƙa. Ya tayar da direba sai Katsina. A dalilin da bamu da kowa mai lambar wayar gidanmu. Don haka sai da Tahir ya tabbatar da ɗan aikinsa ya isa Katsina, ya yi ma Alhaji waya. Nan da nan Alhaji ya shige sa masa albarka tare da addu'o'i. Sai gobe direban zai dawo tunda motar haya zai shiga. Alhaji ya ce, "Tahir, na yi murna da kyautar motar da ka yi min, domin kamar ka san motata kullum bakanike sai ya leƙa. Ni kuma yanzu ba alhajin da ba ne." To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Drum Beat News, sashen Hausa.